Ina maza da mata, muna kira ku zazzo. Ina maza da mata, ga Anti Baby ta zo.
Idan kun ji guda, to da labari. Shahararriyar cibiyar nan mai wayar da kan mata tare da basu sahihan sirrikan gyara da tada komada gami da kwatallewa tare da girgicewa a cikin salon susutarwa tare da ingantarwa, wato cibiyar Antibaby Women Counseling and Consultation. Wannan karan ma ta shirya muku gagarumin taron wayar da kai mai taken "Dukkan mace mace ce". A gurin wannan taron mata za su gane hanyoyin tattalin miji tare da shawo kansa cikin sauƙi ta sigar kwantar da kai cikin hikimar lalimar kalallamewa. Kamar yadda kuka sani, duk matar da ta je taron antinmu maganin kukanmu, wato Hajiya Ummu Suleiman 'Yan Awaki, tana dawowa gidan mijinta cikin haske da walwali tare da karsashin zaburarwa a cikin zabuwar aiwatarwa. Haka wannan taro maja ne domin har 'yan mata ba a bar su a baya ba, domin daidaita musu sahu bisa tafarkin nusarwa a cikin hikimar tunasarwa. Kamar koyaushe akwai tagomashin kayan gyaran ƙarin ingancin warwasawa na maza da mata, sannan akwai na ciwon sanyi da na buɗewar mahaifa da na ƙarin jin daɗin aiwatarwa. Ku tashi ku miƙe ku farka mata tare da yaranmu 'yan mata, ku yi dandazon tuttulowar jerowa zuwa Mambayar House, wato gidan Malam Aminu Kano da ke Gwammaja, a ranar Asabar 6 ga watan 11 na wannan shekarar da muke ciki, da misalin ƙarfe 10 na safe. Kuɗin shiga ₦500 ne kacal. A iso lafiya.
Anti Baby ta fahimto yadda za a saita mata, har ma mazan a gyara su cikin kyawun fahimta. Allah dubin salati ga shugaba garanti da 'yar sana na fati, uwa ta alubaiti, matar Ali sarauniya kyakkyawa mai tsafta.